Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau zan fara liƙa ne kan iyakar China da India. Kasashen biyu na shirin gyara dangantakar su wadda ta yi tsami na tsawon shekaru. Beijing ta nuna buƙata na gyara dangantakar ta tsakanta da New Delhi bayan da Trump ya nuna cewa kusan kaso 15 na ayyukan gwamnatinsa zai mai da hankali ne kan yaƙi da China ta kowane ɓangare. To kafin dai ku ci cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Za mu tattauna kan wata sabon ƙungiyar 'yan ta'adda ta ɓalla arewacin Najeriya da ake walakani da Lakurawa. Me asalin su da yadda suka shigo Najeriya. Ƙasar Koriya ta Arewa ta tura dakarun soja kimanin 11,000 zuwa Rasha domin taimaka masa a yaƙin da suke da Ukraine. Kasalika za ku cewa gwamnatin ta Rasha na duba yiwuwar samar da ma'aikatar jima'i domin shawo kan kankacewar yawan jama'a a ƙasar. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A gurguje masu kallo na, ina neman wata alfarma a gurin ku. Wannan abokina ne, yana kasuwancin sai da sarakuna da azobuna da dai sauransu, kuma yawanci yakan sai da kayayyakinsa ne akan Instagram. Allah da ikonsa aka kori shafinsa na Instagram, yanzu ya rasa kwastomominsa, kwastomomi ba sa yarda da shi saboda ba da follower sosai. Shine ya zo gare ni da neman taimako, ni ma na zo gare ku ina neman taimako da Allah ku bibiye shi, ko followers 2,000 ne a bashi saboda ya ci gaba da kasuwancinsa. Ga sunan handle ɗinsa na Instagram zai bayyana akan screen, sannan zan aje link da zai kai ku shafinsa na Instagram a ƙasan comment section. Dan Allah ku garzaya ku bibiye shi. Na gode. A dan tsakanin nan ne hankalin duniya ta tara ya koma kan Donald Trump. Tun bayan nasarar da ya a zaɓen Amurka, shugaban duniya ke ta tunani akan yadda tenuwarsa ta biyu za ta kasance domin ta farkon ba ta yi kyau ba. Alƙawuran da ya a kamfen ɗinsa nawa ne zai cika daga cikin su, wanne da wanne ne za su zama doka? Babbar alama ga hakan dai ita ce 'yan koransa da yake zazzaɓa, ma'ana ministocinsa waɗanda za su kula da duk wata doka da zai kafa. Babban darasin tenuwar Trump ta biyu ita ce maganin ƙasar China. Trump ya cika kwamitin ministocinsa da makiya ƙasar Sin, manyan jami'an ƙasar da suke da tsauraran ra'ayoyi akan Beijing, kuma ƙasar Sin ɗin ta damu matuƙa. Trump na iya hana su sakata musamman ma a fannin kasuwanci, don haka mai shugaban ƙasar Xi Jinping ke yi a kai? Amsa ita ce yana duba yiwuwar gyara alaƙa ko kuma ce ƙulla alaƙa da wasu ƙasashen, a ciki har da ƙasar India. Ƙasashen biyu na gab da fara tattaunawa domin daidaita dangantaka da ke tsakaninsu wacce ta fuskanci koma baya tsakanin shekaru, musamman ma akan iyakarsu. Tambaya anan ita ce, ta ne za su cimma hakan? Da fari da jiragen sama za su dawo zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu, India da China, wanda aka daɗe da dakatarwa. New Delhi za ta dawo da bayar da biza ga 'yan ƙasar China, za ta rage haramci kan kamfanonin China, za ta daga baiwa 'yan jaridan ƙasar ta Sin damar shiga India. Beijing za ta dage haramcin sakin fina-finan India a ƙasar Sin, kamar su Bollywood da dai sauransu. Waɗannan abubuwa da lissafo sun kasance masu sauƙi a yiwuwar da gyara dangantakar tasu, amma ina ka zo kan batun dawo da wasu manhajun China a India, abu ne mai ɗan tsauri. New Delhi ta jima da haramta amfani da wasu manhajun China a India kamar su TikTok, PUBG, WeChat da dai sauransu. Yanzu zaka ga baki ɗinsu ba sa aiki a India. Kuma dalilin da yasa Beijing take son New Delhi da ɗage wannan haramcin shine India ta kasance kasuwa mai kyau ga irin waɗannan kamfanonuwa na fasaha. Sama da mutane miliyan 700 ne ke amfani da wayoyin hannu na zamani da ake kira da smartphone a turanci a ƙasar India. Kuma kamfanonin ƙasar China na fasaha suna son dangwalar roman wannan kasuwa. Amma shin India za ta amince kuwa? Kamar na faɗa muku, abu ne mai cike da ƙalubale, abu ne mai ɗan tsauri. Domin jami'an gwamnatin India da dama sun yi nuni da rashin sirri tattare da waɗannan manhaji na ƙasar China. Shi yasa gwamnatin ƙasar India ta damu matuƙa dangane da wannan batu. A ƙarshen watan Oktoba wannan shekara ƙasashen biyu sun ƙulla yarjejeniya ta kan iyaka wanda ke nufin rigima ta ƙare. Sai dai babu ɗaya daga cikinsu da ya ja baya. Duka ɓangaren biyu suna da dakarun soja masu ɗimbin yawa, dubbunan dakarun soja akan iyaka. Kuma ya zama wajibi su rage wannan adadi na sojoji muddin suna son samun damar tattaunawa game da dawo da manhajun China aiki a India. Amma a cewar rahoton, da fara China kwata-kwata hankalinta baya kan iyaka, ta fi mai da hankali kan tattaunawa game da sauyin yanayi wato climate change da fasahar AI wato artificial intelligence. Amma sun fara magana dangane da taron ƙungiyar SCO wato Shanghai Cooperation Organization mai zuwa. China ce za ta karɓi bakuncin wannan taro. Jami'an gwamnatin ƙasar ta Sin suna sa ran cewa Prime Minister India Narendra Modi zai halarci wannan taro. Wannan al'amari dai anan ya nuna mana cewa gwamnatin ƙasar China ta sa gaggawa al'amarin. Don haka me wannan sauri nasa ke nufi? Amsa ita ce Donald Trump. China ta kasance babbar abokiyar kasuwanci ga Amurka, suna fitar da kayayyaki zuwa Amurka da darajarsa ta kai dala biliyan 560. Da haka me kuke gani zai faru idan har gwamnatin ƙasar Amurka kuma ce Donald Trump ya kakaba harajin kaso 60 cikin 100 akan waɗannan kayayyaki? Babu shakka 'yan kasuwa daga China za su fada cikin asara. Wataƙila hakan ya sa suka mai da hankalinsu kan India, saboda ita ɗin ma ta kasance babbar kasuwa ga kayayyakinsu. Wani daga cikin dalilin da yasa aka ce China tana son gyara dangantakarta da India ne saboda Trump shine a nan tsakanin wasu jami'an gwamnatin na China sun ce ya kamata ƙasashen biyu su aiki tare domin keta tenuwar Trump ta biyu. Sai dai tambaya ita ce, shin ƙasashen biyu na da ra'ayi guda kuwa?
Ga India dai bana tunanin hakan, saboda Prime Minister harkokin wajen ƙasar na India S. Jaishankar ya taɓa yin magana dangane da tenuwar Trump ɗin ta biyu. Ya ce a yanzu haka ƙasashe da dama suna cikin fargaba dangane da dawowarsa, amma ban da India.
Prime Minister was among the
Kiran Prime Minister yana ɗaya daga cikin kiraye-kiraye uku da Trump ya fara ɗagawa. Prime Minister Modi ya gina kyakkyawar dangantaka da su. A yau ƙasashe da dama suna fargaba da Amurka, mu faɗi gaskiya, sai dai mu ba ma ɗaya daga cikinsu.
Across multiple presidents. I know today a lot of countries are nervous about the US, okay? Let's be honest about it. We are not one of them.
Da haka ta ne India take mayar da martani ga wannan yunkuri na China? A ganin New Delhi dai ko shaka babu da a ce ba dan Trump ba ne ya ci mulki, China ba ta taba magana kan gyara dangantakar ba, sai dai ma ta ringa tunzura al'amura akan iyaka. Beijing ta san cewa Donald Trump makiyinsu ne, zai iya cutar da su ta kowane fanni. A wannan taki gwamnatin India tana jin cewa ya kamata ta yi taka tsantsan saboda ba su da wata matsala da Donald Trump. A sama hakan tun farko India ta ce China ta ki mai da hankalinsa kan iyaka, wadda a can ne babban matsalar take. Yau ta sauya wannan yanki suna India, gobe ta ce wancan yanki nata ne. Wanda hakan yasa gwamnatin ta New Delhi ta gaya mata cewa mu fara gyara alakar mu akan iyaka kafin mu dawo batun ƙasa da ƙasa. Ita kuma China ta ce a manta da kan iyaka, a gyara dangantaka, wanda hakan ma shine dalilin da yasa suka jima kafin su iya cimma yarjejeniya ta kan iyaka a ƙarshen watan Oktoba. Kuma shawo kan rikicin iyaka tasu ita ce babban mafita. Idan har ba hakan suka yi magani, babu ta yadda za a yi New Delhi ta yadda da China 100%. Dole sai sun gyara dangantakarsu ta kan iyaka, sun koma yadda take tun farko. China ta daina cewa yankunan India nata ne, ita ma India ta kwashe sojojinta, China ta janye sojojinta. Idan har ba hakan aka yi ba, babu ta yadda za a yi a samu zaman lafiya. Kuma dole ne India ta riƙa taka tsantsan da duka wani mataki na China dangane da gyara dangantakarsu. An samu bullo wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda a Najeriya da ake lakani da Lakurawa hawalau arewacin Najeriya, ba kudu ba yamma ba, arewacin dai da suka rena. Bullo wannan ƙungiya ya samar da tambayoyi kamar su: suwaye su, menene asalin su, sannan ta ne suka shigo Najeriya? Rundunar sojin Najeriya ta kira su da sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta samu gurin zama a jihar Kebbi da Sokoto. Sun ce sun shigo yankin ne ta jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a shekarar ta gabata. Wani bincike na manyan 'yan jaridu ya bayyana cewa ƙungiyar Talakura tana da alaƙa da ƙungiyar Al kuma sun kai hare-hare da dama a jamhuriyar Nijar kafin juyin mulkin da aka yi a bara.
The Lakurawas.
Lakurawa na da alaƙa da 'yan ta'adda daga yankin Sahel, musamman Mali da Nijar. Sun fara shigowa ne ta arewa maso yammacin Najeriya, jihar Sokoto da Kebbi.
Mali and Niger republics. They began incursion into northern parts, northwestern part of Nigeria, namely Sokoto and Kebbi states.
Tun bayan da hukumar sojin Najeriya ta bayyana wannan ƙungiya a matsayin sabuwar ƙungiyar ta'adda a Najeriya, ake ta cece kuce a shafukan sada zumunta, kowa na tofa albarkacin bakinsa, kowa na faɗar rashin ra'ayin akan ƙungiyar. Wani ce tana da alaka da ƙungiyar IS, wasu ce tana da alaka da waccan ƙungiyar, wasu ce waccan. Sai dai wani bincike da aka gudana a 'yan shekarun da suka gabata ya raba gaddama, ya yi bayani, cikakken bayani dangane da suwaye Lakurawa. A binciken da wasu manyan marubuta Murtala Rufa'i, James Bennett da Abdulaziz Abdulaziz suka gudana a shekarar 2022 sun yi cikakken bayani dangane da wannan ƙungiya ta Lakurawa. Sun ce mayaƙan na Lakurawa sun yi watsi da lakabin da ake musu na Boko Haram, inda suka gwammace a kira su da mujahidai ko Ansaru, reshen ƙungiyar Najeriya. Kamar Lakura, ƙungiyar ta Ansar ta alƙawarin kare mutanen yankunanta, kuma yawanci sun kai hare-haren su ne kan sansanin soji, amma sukan kai wa fararen hula hari wasu lokutan, musamman ma idan suna zargin mutum ɗan leƙen asiri ne ko kuma kafiri. Kungiyar ta Ansar wadda ke da aƙida guda da Lakurawa, an imanin cewa suna zaune ne a jihar Kaduna, musamman a yankin Birnin Gwari. Wannan ya nuna cewa ƙungiyar 'yan jihadin na son kutsa arewa maso yammacin Najeriya, inda ƙungiyoyin 'yan bindigan suka addaba. Waɗannan marubuta sun ƙara danganta Lakurawa da wata ƙungiya da ake kira da JNIM, wanda ke nufin Jama'ar Nusrat al-Islam wal Muslimin, reshe ce ta ƙungiyar ƙasar Mali. Wannan ƙungiya da an kirkire ta ne a watan Maris ɗin shekarar 2017 a lokacin da wasu kungiyoyi guda huɗu suka addabi ƙasar Mali. Ana kiransa da Ansar Addin Al-Maghrib, wata da ake kira da MLF, wato National Liberation Front, sai wata ƙungiya ta kasance haɗaka da reshukan ƙungiyar a yankin ƙasashen Sahara da ake kira da Maghreb Islam, kamar su ƙasar Morocco da dai sauran ƙasashen na Sahara. Bisa la'akari da binciken waɗannan marubuta uku, wannan shine asalin ƙungiyar Lakurawa. Yanzu kuma za mu duba ta ne suka shigo Najeriya. A zahiri dai abin zai baku mamaki. 'Yan Najeriya su ne suka gayyato su da kansu. A shekarar 2017, shugabannin wasu ƙananan hukumomi a jihar Sokoto da ake kira da Gudu da Tanzaga su ne suka gayyato Lakurawa domin su taimaka musu wajen magance barazanar ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke shigowa daga jihar Zamfara.
Sun fara da matasa 50, a hankali suka ƙaru zuwa guda 200. Da haka sun shigo wannan yanki ne da sunan taimaka da sunan bayar da taimako ga mutanen yankin, su riƙa kula musu da dukiyoyinsu da zirga-zirga jama'a a yankin. Kuma tun farko a cewar wannan rahoto, hukumar 'yan sandan Najeriya sun bayyana su a matsayin wata ƙungiya mara haɗari. Lakurawa dai sun yi ƙaurin suna a fannin ta'addanci ne a lokacin da suka kashe hakimin Tanzaga sakamakon wata 'yar takaddama ta haɗa su akan wasu kuɗaɗe da ake zargin cewa na sata ne. Daga baya kuma suka riga kafa dokoki masu tsauri da su al'ummar yankin suke kallo a matsayin takura. Sun tilasta musu yin abubuwan addinin musulunci. Sun riga kwacewa da karya duk wani memory card na waya da suka samu da waƙoƙi a ciki. Sun hana su yin rawa, sun hana su jin waƙoƙi da sauran abubuwa da suka haramta a cikin addinin musulunci ko kuma in ce bid'a. Sai a shekarar 2018 sojoji suka fara shiga al'amarin. Sojin Najeriya da na Nijar sun haɗu sun kai musu hari a ƙarƙashin wata tafiya ta haɗaka, wanda hakan ya rage ayyukansu amma bai kashe ƙungiyar ba baki ɗaya. Daga baya kuma shugabanni da 'yan garin da suka gayyato suka bijire suka juya musu baya saboda halayen sun fara kamanceceniya da su waɗannan 'yan bindiga da suke tsoro, sun koma azzalumai. Al'umma yankin su riƙa ba da bayanan sirri ga jami'an tsaron jihar, kuma a wannan lokaci rashin ɗaukar labarin da kafafen yaɗa labaran Najeriya suka yi shi yasa 'yan Najeriya suka kasa gane haɗarin Lakurawan. A taƙaice dai Lakura gayyato su aka yi, daga baya suka rikida suka koma 'yan ta'adda, kuma har yanzu suna ci gaba da ta'addancin su. Sun addabi mutane a arewacin Najeriya, waɗannan yankuna na biyu, Kebbi da Sokoto, musamman ma dai a ƙauyukun jihar Kebbi. Wannan shine ke nuna yadda al'amuran rashin tsaro ke ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo ƙarshen gabaki ɗaunan tashin hankali da muke fuskanta, amin. Yanzu kuma ba mu leƙa ƙasar Koriya ta Arewa. Kim Jong-un ya kulle yarjejeniyar tsaro da ƙasar Rasha. Sun kulle wani yarjejeniya a watan Yulin wannan shekara lokacin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai ziyara zuwa ƙasar. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, ƙasashen biyu za su riƙa taimakawa junansu a yanayi na yaƙi. Idan ɗaya na fuskantar barazanar yaƙi, ɗaya za ta zo ta taimaka mata. Kuma yanzu muna ganin alamun hakan a yaƙin da Rashan take da Ukraine. Moscow na shirya kai wani mummunan hari yankin da ƙasar Ukraine ta ƙwace a watan Agusta. Yanzu Putin yana son kwato abin shi. Sojin na Ukraine za su fuskanci dakarun sojin Rasha har guda 50,000, yawancinsu daga ƙasar Koriya ta Arewa. Haka shin kasancewa sojin ƙasar Koriya ta Arewa a wannan yaƙi zai sauya fasalin yaƙin ne ko kaka? Ga dai cikakken labarin. Rasha da ƙasar Koriya ta Arewa sun kasance sabbin abokai a fannin sauyin da ake nema ta fuskar ƙarfin ikon duniya. A watan Yuli, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai ziyara babban birnin ƙasar Koriya ta Arewa Pyongyang, wadda ita ce ziyararsa ta farko zuwa ƙasar a tsakanin shekaru 24. Ya samu tarba ta musamman, wanda a nan ne ƙasashen biyu suka rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta tsaro. A bisa abin da ke rubuce cikin wannan yarjejeniya, ƙasashen biyu za su gaggauta kai wa junansu ɗauki a yanayi na yaƙi. A makon da ya gabata, 'yan majalisar dokokin ƙasar Rasha sun buƙaci Putin da ya tabbatar da wani yarjejeniya a sata cikin doka, haka ma ƙasar Koriya ta Arewa sun saka ta cikin kundi. A cikin za a iya cewa yanzu Rasha da ƙasar Koriya ta Arewa sun kafa wata irin ƙungiya ta tsaro kamar ƙungiyar NATO, domin Putin ya yi magana dangane da cewa za ma su iya gudanar da atisayen soji idan da buƙata a tsakaninsu. A cewar kafafen yada labarai na yamma kuma, tuni wannan yarjejeniya tasu ta fara aiki. A cewar Amurka da ƙasar Koriya ta Kudu, sojin Koriya ta Arewa kimanin 11,000 ne suka tsinci kansu a ƙasar Rasha a yanzu haka. Kuma tuni aka fara tura wasu daga cikinsu filin daga a yaƙin da Rashan take da Ukraine. Da dama daga cikinsu an tura su ne yankin Kursk, yanki ne da ke cikin ƙasar Rasha wanda ƙasar Ukraine ta mamaye. Shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ta shirya dakarun soji kimanin 50,000 a yankin Kursk, mafi yawancinsu sojin Koriya ta Arewa ne, domin ƙaddamar da mummunan hari kan sojojinsa.
Першими боями.
Fafata ta farko da sojin Koriya ta Arewa ya buɗe sabon babi na rashin zaman lafiya ga duniya. Ya zama wajibi mu da duniya mai aiki tare mai duk abin da za mu iya domin ganin cewa mun dakatar da wannan mataki da Rasha ke son ɗauka na faɗaɗa wannan yaƙi, ya kasance rashin nasara ga Putin da Koriya ta Arewa. Sai dai har yanzu Moscow bata ce komai ba dangane da wannan al'amari, haka ma ita Koriya ta Arewa bata ce komai ba. Sai dai Zelensky baya farin ciki, yayi Allah wadai da yadda ƙasashen yamma suka ɗauki wannan al'amari. Ta tsagi kuda kuma ƙungiyar NATO da ƙasashen yamma sun damu matuƙa. Kasancewa sojin Koriya ta Arewa a Rasha na nufin cewa ƙasa ta uku ta shiga wannan yaƙi. Ga Koriya ta Kudu kuma abin ya fi damunta. Har yanzu suna cikin yaƙi da makwabciyar ta Koriya ta Arewa a baɗili. Da haka ƙarfafa alaƙar da Putin yake da Kim Jong-un abin tsoro ne. Ta damu matuƙa akan cewa ƙasar Koriya ta Arewa na iya samun sabbin fasahun ƙera makamin nukiliya daga gurin Rasha a masa taimaka musu da take a yaƙin su da Ukraine. Hakan yasa Koriya ta Kudu ta ce tana duba yiwuwar ƙarfafa alaƙarta da Ukraine. Shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya yi barazanar taimaka Ukraine da makamai, sai dai wannan barazana kwata-kwata ba ta tsora Putin da Kim Jong-un. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu, Rasha da Koriya ta Arewa, na da dogon tarihi. An fara ta ne tun a tsakanin shekarun 1950 tun lokacin kakan Kim Jong-un mai suna Kim Il-sung. Akan hanya alaƙar tasu ta rushe, yanzu kuma sun dawo kan hanya. Kuma ƙasashen na ta kulle yarjejeniya kala-kala domin tabbatarwa duniya hakan, a ciki har da wannan yarjejeniya ta tsaro, wanda ya kama kan wata tambaya: tsawon wani lokaci ne wannan ƙawance nasa zai kai? A zahiri dai kowa na da nashi muradin, kowa na da abin da ke son cimma a wannan yarjejeniya. Ga Putin yana neman sabbin ƙawaye wanda za su bashi makamai har ma da sojoji. Ga Kim Jong-un kuma Rasha za ta taimaka musu da bayanai da sabbin fasahohi game da bunƙasa ayyukansu na makamin ƙare dangi, haɗi da abinci da man fetur. Da haka akwai tagomashi mai yawan gaske a cikin wannan alaƙa. Ga ƙasashen yamma kuma, dangantaka tsakanin shugabannin biyu, Putin da Kim Jong-un, haɗari ne. Hawalu dai muna nan cikin Rasha, gwamnatin ƙasar na ɗaukan matakai kala-kala domin shawo kan matsalar kankacewar yawan jama'a da suke fuskanta sakamakon yaƙin da suke yi da Ukraine. An kashe dubunnan jama'a. Fadar shugaban ƙasar Kremlin na duba yiwuwar samar da wata ma'aikata da suka kira da ma'aikatar jima'i domin shawo kan wannan matsala da suke fuskanta na tsawon lokaci. Ga dai cikakken labarin. Masu magana ne na cewa abin mamaki baya karewa a duniya. Gwamnatin ƙasar Rasha na shirin samar da ma'aikatar jima'i a ƙasar, wanda yana cikin yunkurin da gwamnatin ƙasar take yi na maganin kankancewar yawan jama'a da suke fuskanta sakamakon yaƙin da suke da Kiev. Nina Astanina babban mai biyayya ce ga Putin kuma shugaban majalisar dokokin Rasha, shugabar kwamitin kare iyali a Rasha. A yanzu haka tana duba wannan buƙata, kuma matakin na da matuƙar muhimmanci domin adadin haihuwar jarirai yayi matuƙar ƙasa a Rasha. Da haka mai wannan ma'aikata ta jima'i ke nufi? Ɗaya daga cikin ayyukan da ma'aikatar za ta sa a gaba shine jefa ƙasar cikin duhu baki ɗaya. A cewar rahoto, da ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2 na dare za a kashe lantarki, za a rufe yanar gizo. Abin da ake son cimma a nan shine ƙarfafawa 'yan mata da samari gwiwa su sadu da junansu. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar na duba yiwuwar fara ɗaukar nauyin haɗuwar ranar farko ta masoya, wanda tura suke kira da date. Gwamnatin za ta rinka bayar da kuɗin ƙasar rubul 5,000 ga saurayi da budurwa domin su je su fahimci junansu kafin su fara soyayya. Bugu da ƙari, za a biya su sama da $50 domin saduwa da junansu a ranar farko. Sannan idan har wannan soyayya ta kai su ga aure, gwamnati za ta ɗauki nauyin auren baki ɗaya. Za a biya kuɗin hotel tare da ba su kimanin $200 domin su je su rakashe. Kazalika gwamnatin ta Rasha na shirin fara biyan iyaye mata da ke zaune a gida da ke kula da 'ya'yansu. A wani gari da ake kira da Kebabs, mata ɗalibai ana biyan su sama da $1,000 domin su ɗauki ciki su haihu. A wani gari kuma da ake kira da Chelyabinsk, suna biyan su kimanin $10,000 ga mace idan ta haihuwa farko. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake gabatar da dokoki na ban mamaki irin waɗannan. A kwanakin baya wani babban jami'in gwamnatin Rashan ya bayar da shawarar baiwa ma'aikata dama saduwa da junansu a wurin aiki. Ya ce ya kamata ma'aikata su rinka amfani da damar da suke da ita na zuwa cin abincin rana a gurin aiki domin saduwa da junansu. Don shawo matsalar kankancewar yawan jama'a a Rasha dai, ma'aikatun mata na ta fuskantar matsin lamba daga gwamnatin Rasha. An umarci ma'aikatan su ƙarfafa mata gwiwa su ringa haihuwa. Har umarni aka baiwa ma'aikatu da dama na ƙasar da su riƙa duba bayanai dangane da jima'i kafin su ɗauki ma'aikaci aiki. Wannan sabon ma'aikata ta jima'i da gwamnatin Rasha ke son samarwa dai na nuna yadda suka shirya ɗaukar kowane irin mataki na shawo kan wannan matsala kankancewar mutane da kuma rage haihuwa a ƙasar. Masu kallon duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku cika da bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.